Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, cikin ƙasƙantar da kai da tawalu'u da miƙa wuya zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala, wanda ya kimsa mana son imani, ya kimsa mana son addinin Musulunci, kuma ya ƙawata shi a cikin wato zukatanmu. Allah Tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka ka sanya mu daga cikin shiryayyun bayinka. Na kuma shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah makaɗaicin sarki, ba shi abokin tarayya, bayi da kishiya, bayi da tamka, babu wani abu da ya kama da shi. Yana faɗi tabaraka wa ta'ala, ba wani abu misalinsa, kuma shi mai ji ne ga maganganun bayi, kuma mai gani ne da abubuwan da suke aikatawa. Haka nan na shaidawa da laifin talikai Annabi Muhammadu manzan Allah ne, sannan badaɗin Allah ne, sannan zaɓaɓɓe ne cikin halittunsa tabaraka wa ta'ala, wanda ya karɓi Alƙur'ani daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, gwani wanda yake kuma masani. Allah ka ƙara salati da sallama ga wannan manzo naka mai girman daraja Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da alayensa da kuma sahabbansa masu girman daraja, da kuma wanda suka kyautata biyayya gare su zuwa ranar sakamako. Allah sa muna daga cikinsu. ‘Yan wa musulmi, ga fassarar huɗubar mu a yau da yardar Allah Tabaraka wa ta'ala za ta kasance ne akan cika da kamalar musulunci da kuma wato kyawunsa. ‘Yan wa musulmi masu daraja, ku ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, sannan ku kyautata, sannan ku gyara. In kuka gyara halinku, kuka zama mutanen kirki, kuka gyara ayyukanku, kuma kuka ji tsoron Allah, to Allah ya kasance mai ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa, kuma yi muku kyakkyawan sakamako. Idan kuka gyara yanayinku, ko gyara tsakaninku da Allah, tsakaninku da bayin Allah, kuka gyara tsakaninku da iyalanku, da 'ya'yanku, da maƙotanku, da shauran al'umma baki ɗaya, to Allah ya zamanto mai gafara ne ga bayi subhanahu wa ta'ala. Yan wa musulmi, wannan addini mai girma, wannan addini mai girman daraja, wato da ya bunƙasa, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓa muku shi, kuma yadda da shi gare ku, shi ne mafi girman ni'imomin Allah a kanku tabaraka wa ta'ala, kamar yadda yake faɗi, a yau nake cika muku addinin ku, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya tsaya a dutsen Arfa yana wato huɗubar bankwana. Allah ya saukar masa, yau nake cika muku addininku, yau na cika muku addininku, na kammala muku shi, kuma ta cika ni'imar, wato na cika ni'imata a kan ku, na kuma yardar muku da musulunci shine addini, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya ce na yardar muku cewa musulunci shine addini, addini na gaskiya, addini karɓaɓɓe. Don haka ba shi yiwa ga kowane irin mutum, kowane ne shi, ya nemi wani addini ko wani tsari na rayuwa a wajen musulunci, domin Allah ya ce duk wanda ya nemi wani musulunci ya zamanto addininsa, to ba a karɓa masa ba, ba za a karɓa masa ba, kuma a lahira Yana cikin wato masu asara. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Wannan addini, wannan musulunci, ya kwa musulmi, ya zo ne ya fidda mutum, ya fidda 'yan adam wato daga duhun iri-iri, duhu na kowane iri, duhun jahilci, duhun shirka, duhun bid'a, duhun lalacewa, duhun sako, duk wani nau'i na duhu. Allah ya aiko da musulunci ne addini don ya fidda mutane gabarin duhwai daban-daban, duhu iri-iri, wato izuwa haske, haske na imani, haske na la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, haske na sanin ya kamata na wato imani. Ya fidda mu, fidda 'yan adam daga wato duhun rudu da rikici da wato jahilci zuwa wato hasken ilimi da sanin ya kamata. Hakanan alƙur'anin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aiko shi ne don karantarwar ƙarƙashin Annabi Muhammadu ta fitar da mutane daga wannan nau'i na duhu-duhu zuwa haske da iznin Allah Tabaraka wa ta'ala, zuwa tafarkin Allah mabuwayi wanda yake wato abin yabo. Musulunci ya zo ne don ya ‘yantar da mutane daga bautar wato bayin Allah zuwa Ubangijin bayin Allah ne. Ya ‘yanta, ‘yanci ya zo ya bayar, domin ran da kaka mutum ya bauta wa mutum irinsa ya lalace, ran da ya bauta wa mutum irinsa ya lalace. To ya zo ne fushe mu daga bautar mutane zuwa Ubangijin mutane din, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka yake faɗi subhanahu wa ta'ala cewa karka sanya wa Allah kishiya, abokin tarayya daban, sai ka zamanto abin zargi kuma kaskantacce, wulakantacce. Shi yasa duk mai shirka makaskanci ne kuma lalatacce ne. Allah ya tsare mu. Kuma Ubangijinka ya hukunta cewa kar wato ku bauta wa kowa sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma yace ku bauta wa Allah, kada ku haɗa shi da wani kowane ne cikin wato ibada. Musulunci ya zo ne don wato ya girmama ɗan adam, ya martaba shi, ya ɗaukaka matsayinsa da kuma wato darajarsa. Abinda musulunci ya zo kenan. Don haka Allah ya ce wallahi haƙiƙa mun girmama ɗan adam. Shi yasa a musulunci duk musulmin da ya ganshi ƙasƙantacce, wulaƙantacce, to za ka ga shi ne dalilin haka. Shi ya zub da mutuncin kansa, shi ya ƙiye je ya sana'a, shi ya ƙiye wahala, ya zama toci ma zaune, bai girmama kansa, bai martaba kansa, ya fi ganin shi sauƙi ya yi maula. To in banda ya mutum zai je ya sha wahala, ya gigita, ya yi gumi, ya kasa bacci ya samu, kai kana kwanci ka ce shi ne wannan wahala ya ɗauka ya baka, kai me yasa? To zaka duk mutum da ya kaskanta cikin wulakanci da lalacewa da susucewa da halin ƙanakayi, mafi yawa wato sun suka zubar da martabar da Allah ya musu, da mutuncin da Allah ya musu, da girman da Allah ya musu, da ɗaukakar da Allah ya musu, da matsayin da Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya ba su. Musulunci ya zo ne don me? Wato ya zo ne don wato kwaɗaitar da rayuwa, a kwaɗaitar da rayuwa da kuma san rayuwar, a yi ta mai kyau, a yi ta cikin zaman lafiya, cikin lumana, cikin nishaɗi, Da kuma annashawa ya zo wurin kwaɗaitarwa cewa a wato kare ta rayuwar gabarin duk wani wato ta'addanci. Shi yasa ya zo cikin musulunci cewa duk mutumin da ya yi ta'addanci a kan wani rai guda ɗaya ɗan adam, kamar ya kashe mutanen duniya ne baki ɗaya. Duk kuma wanda ya sanadin wato kiyaye rai, to kamar ya raya al'umma ce gaba ɗaya. Wannan shine karantarwa, wannan ita ce karantarwa ta musulunci: a tsare rai, a kare shi, kar a jefa shi cikin tawaya da halaka. Wayo kaico ta inda wasu irin mugayen ɗabi'u da halaye da ake samun su wurin wasu musulmi, wanda ake amfani da su a ce wannan shine musuluncin, ko ba wannan ne musuluncin ba. Wasu abubuwa ne daban. Musulunci ya la'anci mai yin su, musulunci ya haramta yin su, musulunci ya nisanta kansa da wannan. Amma wasu waɗanda suke cewa su musulmin ne, sai a gansu na aikata haka. Allah ya tsare mu da wannan musibar. Allah ya tsare mu da mugun halin waɗanda suke jawo musulmi wato baƙin jini ko wani abu wanda ke ba haka ba. Amma alhamdulillah, za ka ga wasu ƙasashe a duniya daban-daban wanda musulmin ne amma ba sa yin abin da muke yi. Yau ƙasar wato Malaysia tana daga cikin manya-manyan ƙasashen duniya, ko ba ka ba, masu arziki da ci gaba da kimiyya da fasaha, wanda ta dama mutashin yayi wurin yau. Amma sai ci gaba, sai arziki, sai kyawun abin nan da dai sauransu, duk gashi nan. Duk yawan sunan da suka fi mu, ba da zaka je ga ya makale kafa ko ya makale ido ko yana wani abu ko ya zo maula ko kowa aiki yake in ka je. Saboda haka wannan, yanzu ka dubi ƙasar Dubai, ƙasar wane ne? Ƙasar waye? To wanda ba musulma ba sun fewa suna zuwa neman arziki. Wannan shine abin da ake so mu gane. Sai aka ga mutane kawai cikin halin ƙanaka da wannan musiba, to in kai za ga mushkilar su a kansu ne. Su ne suka ƙi, suka ce sun kama al'ada ƙanƙan, su ba za su musuluncin yadda yake ba. Ko da yake wallahi ko al'adunmu, kyawawan al'adunmu ba su ce a haka ba, kyawawan al'adunmu. To wannan wani abu ne da ya fito daga baya wanda ya zama to masifa dan sakacin iyaye da ko oho da bayan ruwana ko mai ɗana ya yi, kuma mutum ya ce wai shi yana ganin addini ya yi ko musulunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Don haka musulunci ya zo da karantarwar aminci a duk faɗin duniya baki ɗaya. Ya zo da karantarwar aminci da lafiya da zaman lafiya a wato yanki-yanki na wato duk duniya baki ɗaya. A'a Turai ne, a'a Asiya ne, a'a Gabas ta Tsakiya ce, a'a ƙasashen Afirka ne, ko ina kai har zamantakewarka a gidanka da unguwarka da maƙwabtanka, haka musulunci ya zo da shi. Musulunci ya zo da zaman lafiya, kai kanka ka zauna da kanka cikin halin zaman lafiya, karka ci abin da zai cuce ka, karka sha abin da zai cuce ka. Shi yasa Allah ya tsinewa duk wani abu wanda yake zai cutar da ɗan adam, mutum ya amfani da shi, Allah ya la'anci wannan abu, Allah ya hana. Ko menene shi, ko menene, dan me? Dan kai kanka ka zauna lafiya da kanka. Ya zo ka zauna da kanka lafiya, ka zauna da iyalinka lafiya, ka zauna da 'ya'yanka lafiya, ka zauna da maƙotanka lafiya, ka zauna da kowa lafiya. Abinda musulunci ya wato zo da wato shi kenan. Shi yasa sunan musulunci aminci, zaman lafiya, miƙa wuya zuwa ga Allah. Sallamar musulmi lafiya ce da wato zaman lafiya. Sallamewa a sallah zaman lafiya ne da miƙa wuya zuwa wato ga Allah. Gaisuwar 'yan aljanna ma gaisuwa ce ta lafiya da wato zaman lafiya. Wannan shine addinin wato musulunci. Musulunci lallai lallai ya zo da wato karantarwa wato na sauƙi a dukkan dokokin musulunci sauƙi ne. Duk lokacin Da ga mutum ya yi tsandauri, to akwai mushkila wurin inda ya karatu ko malamin da ya karantar da shi. Shi yasa muke so a samu malamai ƙwararru waɗanda suke masu ilimi, waɗanda su ne za su sanar. Duk abin da Allah ya wajabta maka, in akwai damuwa, ya ce to yi a hankali, a yi shi cikin sauƙi. Kalmar shahada tana da damuwa ne wurin faɗanta? Kafin mi a sakar nawa ke faɗa? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya ga minti ɗaya bai kai ba. To kaga sallah baka da lafiya aka ce kai a yanayin zaka yi, an baka iya tsayuwa ka zauna, ko in baka iya zama ka jingina, in baka iya jingina ka kishingida. Ka gani, zakka an baka da shi ba ce sai ka nemo da ƙarfi ko baka ba, an ɗauke maka. Azumin baka da lafiya aka ce sha azumin ka. In ciwon mai warkewa ne aka ce nan da ka samu lafiya karama, in ma ciwon bai warkewa aka ce mene? Ka ciyar. Hajji Allah ce sai wanda yake da iko, in baka da shi da an ɗauke maka. To yan uwa musulmi, a shika-shikan musuluncin guda biyar, duk hudun akwai rangwame a kai. Duk hudun in kana da halin damuwa to an maka rangwame. Tsayuwar ba ka iya sallah ka zauna, kishin gida, kwanta a kwance. To wani sauƙi ne a wani addini ne ake samun sauƙi in ba addinin musulunci ba? Sai dai in al'umma ta yi ƙoƙarin ta ɓata musulunci, Allah ya tsare mu. Gashi da haskensa da tsarkinsa da kyansa da komai, to amma sai kaga an yi masa shamaki da wani amma da za a yaye wannan shamakin, duk wannan hasken da kyau da komai da wato ka gan shi. Musulunci ya zo da sauƙi, musulunci ya zo da wato kyau, musulunci ya zo da yafiya, musulunci ya zo da karamci, musulunci ya zo da girmama manya da jin tausayi na ƙasa da girmama iyaye. Allah Tabaraka wa ta'ala duk ya karantar da Annabi Muhammad. Annabi Muhammad ya karantar da mu. Saboda haka wasu za su sha mamaki, mutum zai ɗauka duk wannan rikita-rikita ne. Waye ce maka ma a musulunci ka tsakar dare ka ƙur'ani ka samu mutum ya ta yi? Waye ce maka? Waye saka? Waye saka? Babu ba. Ko tahajjud ne ake sallan tahajjud ba, in dai akwai mutane a wurin, to kusa abun maganin a cikin ɗakin ku. Ba wanda ya ce sai ka sa wani ya ji. Ai layin musulmi ne, to waye ce maka layin musulmi sai ka sa musu? Kowa ya ji, ka san yanayin da suke ciki, ka sani. To wallahi yanzu wannan magana inda wani zai je ce a wannan ai yayi ridda. To wannan shine kaji ba ya ce ba za a sa Qur'ani ba. Kuma shi wannan mai wannan yanayin na gangancin da gabanci zai je ya samu fa irin na'ura ce wanda in kasa ne gama zai juya, sai je shi ya kwanta layi uku tsakanin shi da masallacin, sai ya zo ya samu tun ƙarfe 2 dare ko ƙarfe 3, ka rasa inda za ka yi. In sallan za ka yi ba za ka iya ba, domin ga wannan. In menene zikirin za ka yi ba za ka iya ba. Gogon naka sai ya je ya bacci, sannan kuma sai ya dawo lokacin sallah ya ce a kira musu. Wani musulunci ne ce haka? A wani musulunci? A wani musulunci? Babu irin wa'annan. A wani musulunci aka ce matar da ka kasa riƙe ta mata kaɗai kuma ka je ka aure? A wani musulunci aka ce maka? A wani musulunci? A wani musulunci aka ce ka sake a ci yawo a kan titi da sunan karatun alƙur'ani? A wani musulunci aka ce? A wani musulunci ne aka ce ka bar matarka ka ƙici da ita sai ta yi da kau da wankau sannan ta ci da kai abinci? A ina ne aka ce maka haka? A ina ne? To duk irin wa'annan, to musulunci ya zo da sauƙi a cikin duk karantarwarsa. Musulunci ya zo da kyawu, kyawu, ado. Kai za ka gani ayoyin Alƙur'ani ma ana suranta mana wato irin yanayin shuke-shuke da furanni masu kyau, ko ba haka ba? Bal Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah kyakkyawa ne kuma yana son abu mai kyau. Dan wani sahabi ne ya ce ni fa wurin son ado da kyau ba na son na yi ado wani ya taka mun takalmi, wannan girman kai ne. Ce ina, Allah kyakkyawa ne kuma yana son abu mai kyau. Shi yasa annabi ya ga wani ba da kai haka ba bai tsebe ba, ya shigo masallaci mishi haka, ya ce mishi fita. Waye ce maka ka zo da safa tana wari ka sa mutum akan hancin shi a cikin masallaci? Waye ce maka?
Waye ce ka zo masallaci baka gyara bakinka ka fesa turare ba? Da kai ana son kyau, ana son kamala. Yan uwa musulmi, Allah Tabaraka wa ta'ala, musulunci ya karantar da mu soyayya. Ka so kanka, ka so iyalinka, matarka ka so ta. In kai sha'iri ne ma, ka rubuta mata baitoci. Dan yanzu haka za ce ka ji kuma wani barikanci. Ka rubuta mata baitoci. In kai sha'iri ne, ka rubuta mata, ta cakare maka, ka cakare, ta cakare maka, kai ma ka cakare mata. Ba sai ranar buki ba. Waɗannan su ne yadda al'amuran suke. Kuma maganin hijabi da ake fa, in za ta fita ne fa, in kai a gida kan hijabi za ta sa maka. To waɗannan su ne duk karantarwa na musulunci. Ya zo da rangwame da yafiya, rangwame da yafiya. Yanzu dai ɗan uwanka kun yi abu sai ga kaman za a yi yaƙi. Yafiya, maganganu masu daɗi, maganganu na rangwame, maganganu na sanin ya kamata. Musulunci ya zo da wato haɗiye fushi. Da haka annabi ke cewa haɗiye fushi bai kasancewa a cikin kowane abu sai ya sa shi yayi ado. Ba a samun, wato ba a samun hassada da fusata a cikin abu sai ya nuna wannan abu. Ya zo da girmama na gaba. Duk wanda yake gaba da kai, kasan yana gaba da kai, ka girmama shi. To ba aiki ba ke shi kuma yake kan na ƙasa shi. Abinda aka ce kenan, ai ya zo girmama iyaye da sanin ya kamata da martaba kai da mutunta kai da yin sana'a. Kai gida, ai annabi ya ce daga cikin rabon ɗan adam a duniya shine gida mai yalwa. Kai gida mai yalwa nan, ka ɗan shishuka fure mai ƙanshi, ka ɗauko kujera ka zauna, ka ɗan sa kofin shayi, ka ɗauki ƙafa ka ɗora, kana jin iska. Ba wanda ya ce mai wata irin rayuwa kamar yan fursuna. Ba haka musulunci ya ce a yi ba. Dan zai ka ji a wannan turanci, ka san da wani al'ummar mu ma, ka ci abinci, ka ci ganyen da zai narkar maka da abincin ma laifi ne. Ni akuya ce. Amma ba ka kare a asibiti ai. Ai kai ba akuya ba ne, amma za ka kare a asibiti. Ko ba ka ba ne? Da al'ummar mu wai a ci ganye wannan ma wai laifi ne. A haɗa shi da ɗan tumatir a ci don ciki ya sake. A ba malam, ci abu kawai, ni akuya ce. To sai kaga an ja shi ma fiye da akuya. To waɗannan menene? Dole mu yi haƙuri mu dawo mu bi karantarwar musulunci. Yawa musulmi, wannan shine addinin musulunci, shine addinin Allah, shine addinin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, addinin tauhidi, addinin kaɗaita Allah, addinin bin manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dan haka wa mutanen duniya yau su zo su nuna mana addinin su suke ki. Dan Allah, in addinin musulunci bai da wannan kyau da kima da miza da muka faɗa, a Afirka dai ba za a ga wannan ba. Afirka ma irin ta Najeriya. Afirka ma irin ta Najeriya. Haka kawai fa sai ga wani ƙato a ƙofar gidan yana tsula fitsari. Wai an ga wani wuri kamar rami. Ko kiyaye ma al'aurarsa ba yi. In kai magana ko bai tsine maka. Wannan, to duk waɗannan fa sai mun zo bayan wa musulmi sai an bi karantar wannan, karantarwar yadda wato yake. Shi yasa duk inda ka ga kunci da talauci da baƙin ciki da ta'addanci da razana mutane da zub da jini da jahilci da halin alakayi, to wannan ba musulunci ba ne, wani abin ne daban. Da ka sai ne ƙoƙari mu bi musulunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon bin musulunci kamar yadda yake. Allah ya sake ɗaukaka musulunci. Allah ya ƙara ɗaukaka darajar musulunci da martabar musulunci da girman musulunci. Mu ma Allah ya sa mu bi musuluncin a yadda shi mahaliccinmu ya zaɓa mana na addini, ce mu bi shi kamar yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Allah ya yi mana masifa, Allah ya yi mana bala'i, Allah ya yi mana cutattaki, Allah ya yi mana kunci, Allah ya yi mana damuwa, Allah ya yi mana talauci. Duk abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ya mana maganinsa. Bukatunmu na alkhairi, Allah ya biya mana. Abin da ba za mu iya ba, Allah ya iya mana. Allah ya rufa mana asiri.
Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu wanye da duniya lafiya. Ku ƴan uwa musulmi, kun ga idin da muka yi ɗin nan, to haka musulunci ya ce ai. Dan haka duk wanda ya ba da gudumawa muka yi sallar idin da ni na manta yaushe muka yi irin ta. Shekara wurin 30 muna sallah, amma bai fi shekara 5 da muka yi ba irin wannan. Aka zo hanya kowa zai wuce. Kaga ma saboda samun wuri har mutane ma zuwa ana ɗaukar hoto kuma har aka je nan bayan wanda ya ɗauki da ba na kai mana ko da ka sallah. Ka gani? Ka gani? Duk manyan da muke zaune kowa wani ya yi haka, wani ya yi fara, amma gudun kowa aka yi. Allah ya sa ne mu fita lafiya. Wato ashe shi ƴanci ma samun wuri ne. Ashe in doka tana nan za ta yi aiki. Ashe in doka tana nan za ta yi aiki. To muna sake addu'a ga duk mambobin wannan kwamiti, kuma kwamitin nan zai ci gaba. Dan yana cewa to kwamitin ya kare kenan, ai dama na tsaro ne. Ai aikin musulunci ba a daina shi. Ai ran da ka fara aikin musulunci to sai ran da ka mutu kuma. Babu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya sa mu cika da imani wani da duniya.